News.
Sunana Dr. Suleiman Isaac Muhammad daga tsangayar sanin halayyar ɗan adam da laifi da laifuffuka na Jami'ar Tarayya ta Dutse, Jigawa. Tambayar da aka yi akan amfanin ci gaba da karatu idan an kammala karatun sakandire ko kuma an yi sauka Alkur'ani. Wannan ci gaba da karatun yana da matuƙar muhimmanci, saboda idan aka bar yaro daga nan gurin bai ɗauki abin da ake kira specialization ba ma, ma'ana abin da Bature yake kira ɓangaren ƙwarewa. Karatun firamare da karatun sakandire kusan background ake kiran su, ma'ana matashi, amma akwai ɓangaren ƙwarewa wanda zai ba yaro dama kamar zuwa ya je diploma ko digiri ko wani abu makamancin ko certificate da makamantansu, ya ƙara karatu saboda ya samu damar samun aikin yi wanda zai iya abin da ake kira social inclusion, ya zamana ya dace shi ma ya shiga cikin jama'a 'yan uwansa, ya zamana cewa ba a kyamace shi ba, ba a fidda shi ba, a ba shi damar da ƙasa ta ba kowane ɗan ƙasa domin ya samu aikin yi, ya samu sana'a yi, kuma ya samu damar da zai iya tsayawa a duk inda ake so a tsaya. Rashin ba ma yaro dama ya ci gaba da karatu, walau mace ko namiji, bayan an gama karatun sakandire tawaya ne mutuƙa sosai, saboda Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya yi alfahari da ilimi, ya faɗi magana ilimi, daraja a ɗan adam tana kan ilimi, tawayar ɗan adam tana kan rashin ilimi. To kar ka tauye naka. Farkon ayar da ke cikin Qur'ani da ya so mu fita ba a yi ayar akan kuɗi ba, ko akan gida, ko akan mota, ko akan aure ba. Ayar da aka so mai aka ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Aya ce da ta yi magana akan yi karatu. Kai kar ka tauye ɗanka ko ƴarka dan tunaninka, ka duba abin da Allah ya ce. Abin da ake so shine a cikin ilimi akwai tarbiyya. Idan ka tauye wa ɗanka ko ƴarka damar samun ilimi, ka rage mata tarbiyya, ka rage mata abubuwa da yawa. Walau ɗa namiji ko mace, idan sun gama sakandare ko sun yi sauka Alƙur'ani, a ba su dama su ƙara karatu wanda zai ba su abin da ake kira ƙwarewa, saboda karatun sakandare da na firamare ginshiƙe ne, ƙwarewa kuma sai ka je gaba da nan shine za a ce yanzu ka zama ma'aikacin asibiti, ko ka zama ma'aikacin banki, ko ka zama ma'aikacin gwamnati, ko ka zama ɗan siyasa. Duk irin waɗannan abubuwan kar mu cire 'ya'yanmu a ciki, domin rayuwa ce. Kai ba za ka toye 'ya'yanka ba ka hana su, nan gaba za su samu matsala. Ita kanta ko da ba aiki take ba, 'yarka in ta yi aure, in ta je ta shiga ta samu waɗanda suka fita karatu a hidiman miji, za su fita hidima, za su fita tunani, za su fita nazari nagari. In ma auren kake so ta yi, wanda shine Musulunci ya yarje mace ta yi, to in tana da wannan ilimin za ta fi tasiri, za ta fi sanin hanyoyin daɗaɗa miji, za ta fi samun ilimi da hikimomin zamantakewa aure. To amma in ka daƙile yarka, ka rage mata tunani, idan ta je zaman auren ma sai ka ga abin ya gagara. In ta je zaman auren ba ta da hikimar da za ta gyara, ba ta da hikimar da za ta taimaka wa mijinta, saboda me? Ba ta da ilimi mai dogon zango wanda zai taimake ta samu abin yi. Haka namiji, in ka toye mai wannan, ko da kasuwanci kake so ya a rayuwa, ka ba shi dama ya zama na ya ilimi na dogon zango sama da sakandire, saboda me? Shi ma ya zama yana daga cikin duk wanda zai magana ilimi da kuma wani ƙwarewa, shi ma yana da shi. Amma gashi duk da haka yana kasuwanci, amma zuciyarsa za ta gamsu. Sannan rashin ilimin yana sawa a ci zarafin mutum. Ilimi mai dogon zango yana sa shi kansa bai san haƙƙinsa ba, ba zai san haƙƙinsa ba, ba zai san abin da ya dace da shi ba. Shi kansa rashin ilimin dogon zangon yana taƙaita hikimar mutum ta gurin tallafa da kula da nasa 'ya'yan. Yawanci za ka ga cewa idan mutum bai da dogon ilimi kamar na sama da sakandire, za ka ga shi kansa yana tawaya akan yadda zai iya tashi nasa iyalin ko nasa 'ya'yan domin su zama 'ya'ya na gari. Musamman ina gaya mana, ya kamata a ce mun ba 'ya'yanmu dama sun sami ilimi na ƙwarewa a rayuwa, saboda mai su ma su samu madafa nan gaba.